Da suke cikin damuwa. A cewarsa dai, waɗansu 'yan siyasa na fargabar sake fasalin ƙasar nan, kamar yadda suke fassara sake fasalin da cewa yana da nufin wargaza ƙasa. Sakamakon haka, Farfesa Wole ya bayyana cewa ya gwammace yi amfani da kalamai kamar sake fasalin tsarin mulki maimakon sake fasalin ƙasa.
Na sauraron labaran barka da asuba kai tsaye daga da mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla a Dakacin. Madalla mai sauraro, bar kamar dawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Kada ka sha'afa, kana tare da mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Za ka iya kallon labaran kai tsaye ta shafin na Facebook kan Arewa Radio 93.1. Idan muka tsallaka ƙetare, ƙasar Rasha za ta gabatar da dokar hana fitar da mai na tsawon watanni 6 daga ranar 1 ga watan Maris domin tabbatar da cewa tana da isasshen man da zai biya bukatun cikin gida. A cikin wata sanarwa da gwamnati ta fitar a ranar Alhamis, ta ce an sanya dokar hana fitar da mai na tsawon watanni 6 daga ranar 1 ga watan Maris zuwa 31 ga watan Agusta. A cewar gwamnati a cikin wata sanarwa a ranar Alhamis, ya ce an ɗauki matakin ne da nufin wanzar da kwanciyar hankali a ɓangaren man fetur a lokacin da ake yawan buƙatar man. Duk da kasancewarta ta uku a duniya wajen samar da mai, Rasha ta fuskanci ƙarancin mai tun shekarar da ta gabata.
Mai ba da shawara kan harkokin tsaro ga shugaban ƙasa ya ce gwamnatin tarayya na gudanar da bincike akan ayyukan manhajar nan ta Binance, babbar manhaja da ake hada-hada kiripto. Rahotanni sun bayyana cewa da gwamnatin tarayyar ta kama waɗansu shugabanni biyu na kamfanin Binance tare da tsare su bayan da suka shigo ƙasar nan a makon da ya gabata, sakamakon hana su shiga. Shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Zakari Mijin Yawa ya tabbatar da binciken da ake yi, amma kuma bai musanta ko tabbatar da kama shugabannin Binance.
Ta Odion Ighalo ya zira kwallaye biyu, amma hakan bai wadatar ba, inda suka tashi ci 3-3 a wasan ƙungiyar Alwada da Altawun a gasar cin kofin Saudiya a ranar Alhamis. Igalo yanzu ya zira ƙwallo a raga a wasannin baya-bayan nan. Tsohon dan wasan na Super Eagles ya ci kwallaye 12 a wasanni 20 da ya buga a gasar bana. A wani labarin kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao ta lallasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid da ci 3-0 a daren.
Da Allah, Kano da kuma Dutse a jihar Jigawa za a fuskanci yanayin buɗewar rana akan ma'auni na 39, yayin da Lafiya da ke jihar Nasarawa da kuma Makurdi a jihar Benue ana sa ran za a fuskanci yanayi na gajimare da buɗewar rana daga bisani kan ma'auni 37. Sai kudancin ƙasar nan da suka haɗa da Asaba a jihar Delta da kuma Owerri a jihar Imo da ake sa ran za a fuskanci yanayi na shida akan ma'auni na 34, yayin da Ikeja a jihar Lagos da birnin Badin na jihar Oyo ake sa ran za a fuskanci yanayin dumi a kan ma'auni 36. Idan muka bar Najeriya kuwa, birnin Accra a ƙasar Ghana da Maraɗa a jamhuriyar Nijar ana sa ran za a fuskanci yanayin buɗewar rana akan ma'auni na 40.
Kamar ta yau, 1 ga watan Maris a shekarar 1995 ne aka kama Lawan Gwadabe bisa laifin kitsa juyin mulki da aka yi wa gwamnatin Abacha, kuma an ɗaure shi a gidan yari da azabtar da shi, sannan aka yanke masa hukuncin cin amanar ƙasa tare da wasu mutane. Haka kuma a irin wannan rana, 1 ga watan Maris a shekarar 2010 ne labaran yanar gizo suka fara samun karɓuwa fiye da karanta jaridu a Amurka, kuma ita ce madogarar samun labarai ta uku mafi shahara bayan gidan talabijin. Haka kuma irin wannan rana ta 1 ga watan Maris a shekarar 2006 ne shugaba Bush ya tsaye a Delhi, kuma dubban dubatar mutane suka yi zanga-zangar zuwan sa can.
Sauraro, da aka maka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar shugaba Tinubu ya cicciki ƙungiyoyin kwadago, inda ya ce ba za su iya yakar gwamnatin da bata wuce watanni 9 ba. Shugaban ƙasa ya umarci masu samar da siminti da su koma kan tsohon farashi. 'Yan majalisar wakilai sun kafa kwamitin mutum 23 domin duba tsohon rahoton Orosanye kafin aiwatarwa. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Rasha ta hana fitar da mai na tsawon watanni 6.
Dutsen da ke cikin ruwa bai san ana rana ba. Dutsen da ke cikin ruwa bai san ana rana ba, kar magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Juma'atu Mubarak.
Daga likafar wani mai riƙe da sarautar gargajiya a ɗaukin masarautun jihar Kano guda biyar. Majalisar Wakilai na son wajabta yin gwajin ta'ammali da ƙwayoyi akan ɗaliban makarantu. Wani ɗan jihar Abia ya yi karɓar yaƙi karɓar matsayin da Tinubu ya bashi a hukumar gudanarwar babban bankin ƙasa. A ƙetare kuwa za a ji cewa an halaka jagoran 'yan adawar ƙasar Chadi Yaya Dilo a yayin wata musayar wuta da aka yi. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin labaran yau Alhamis 19 ga watan Sha'ban shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 29 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Gwamnatin Kano ta ba da umarnin dakatar da yin duk wani naɗin sarauta ko ɗaga likafar wani mai riƙe da sarautar gargajiya a ɗaukacin masarautun jihar Kano guda biyar har sai abin da hali ya yi. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata wasiƙa da aka tura wa ɗaukacin masarautun mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kano Ibrahim Kabara. Idan za a iya tunawa, gwamnatin Kano ta dakatar da masarautar Bichi daga naɗa Salisu Ado Bayero a matsayin hakimi a masarautar Kano. Masarautun Kano biyar sun hada da Kano sai Gaya da Rano da Bichi da kuma Karaye, inda wasikar ta alakanta ɗaukar matakin da wasu dalilai da suka kunno kai a halin yanzu. Hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano ta soma feshin kashe sauro da sauran kwaruka domin tsaftace muhalli da kawar da kwaruka masu cutarwa a unguwar Badawa da ke cikin karamar hukumar Nasarawa. Shugaban hukumar Alhaji Ahmad Haruna Zago, wanda ya samu wakilcin daraktan mulki da ayyuka na hukumar Alhaji Yahya Sani Abbas, ya ce an sa hukumar ta yi feshin domin kashe sauro da sauran kwari masu cutarwa a cikin birnin Kano.
Hakki ne na wannan ma'aikata ta feshin maganin sauro a duk lungu da saƙo na jihar Kano, ta tabbatar da cewa an yi rigakafin cututtuka da suke yaɗuwa sanadiyar ƙwarika manya da ƙanana. Ba feshi ne kaɗai zai kau da sauro ba, al'umma su dinga kula da kwatocinsu. 'Yan ledojin nan da datti da ake bari a ciki yana jawo sauro, yana sa sauro itare ya kyankyashe. Ko ka yi feshin, in ka dawo ka zuba shara a ciki, zai zama na cewa kamar ba a yi ba. Amma in mutane sun ba da haɗin kai, zai zama na cewa maimakon a dinga yawan yawon zuwa asibiti, ɗan kuɗin maganin nan da za a tafi asibiti za a iya amfani da shi a gida.
Shi ma da yake jawabi a yayin kaddamar da aikin feshin, mai unguwar Badawa Malam Isa Idris ya yi alkawarin samun goyon bayan mazauna yankin ga jami'an hukumar domin yin aikin su cikin kwanciyar hankali.
Wannan hukuma gaskiya lokaci zuwa lokaci tana zuwa ta mana wannan feshi na magani da safe da daddare, kuma zuwa yi mana na hayaki. Ina jan hankalin kaina da sauran al'ummar Badawa cewa mu yi ƙoƙari mu maganin abin da zai jawo sauran kafin a yi maganin shi sauran. In muka yi haka za a sami sauƙin abubuwa ƙwarai da gaske.
Labarin kuwa, shugaban kasa Bola Tinubu ya sake jaddada aniyar gwamnatin sana kakkaɓe matsalar cin hanci da ɗorawa da managartan manufofin samar da ci gaban ƙasa. Da yake jawabi a birnin Eko yayin kaddamar da sabon sufurin jirgin ƙasa na zamani, shugaban ƙasar ya sake nanata yunkurin gwamnatinsa na aiwatar da ayyukan da za su inganta rayuwar 'yan Najeriya domin amfanin gaba. Haka zalika, shugaban ƙasar ya yi alkawarin yaƙi da matsalar cin hanci a ɓangaren sufurin jiragen sama da sauran bangarori wanda a baya suka zama babban tarnaƙi wajen samar da kayan more rayuwa da ake buƙata a ƙasar nan. Shugaba Tinubu ya ce inganta sufurin jiragen sama daidai da ci gaban zaman na daga cikin manufofin da ya sanya gaba domin samar da ci gaban da ake buƙata. Ya kuma ba da tabbacin cewar ƙasar nan za ta fice daga cikin kangin tattalin arziki da ake ciki nan da ɗan wani lokaci mai zuwa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi Allah wadai da zanga-zangar kwanan nan da ƙungiyar kwadago ta NLC ta gudanar, inda ya gargaɗe su da cewar ba su kaɗai ba ne muryar 'yan Najeriya. Yayi wannan batun ne yayin ƙaddamar da layin dogo na Red Line da ya haɗa da yankin Abado zuwa Oyingbo da ke jihar Lagos. Ƙungiyar kwadago a ranar Talata ta yi zanga-zanga kan matsin rayuwa da ake fama da shi a ƙasar nan, tare da kin amincewar gwamnatin tarayya ta aiwatar da yarjejeniyoyin da suka cimma da ƙungiyoyin. Amma Tinubu ya yi kakkausar suka akan ƙungiyar ta kwadago a cikin jawabinsa, Inda ya ce ya kamata ƙungiyar ta gane cewar duk da 'yancin da take da shi, ba za ta iya yaƙi da gwamnatin da watannin ta 9 kawai akan mulki ba. Ya jaddada cewar ana yaƙi da cin hanci kuma gwamnati ba za ta huta ba har sai ta kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bar jihar Legas zuwa ziyarar aiki a ƙasar Qatar. Ziyarar ta kwanaki 2, wacce gayyata ce daga Sarki Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, zai ƙarfafa haɗin gwiwar da ke tsakanin ƙasashen biyu a wurare da dama kamar ɓangaren tsaro, musayar al'ada da kuma bunƙasar tattalin arziki. Tinubu zai kuma sanya ido kan ƙulla yarjejeniyoyi da zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, tare da halartar manyan tarukan kasuwanci da zuba hannun jari da manyan jami'ai a ɓangaren gwamnati da masu zaman kansu na Najeriya da kuma Qatar. Shugaban ƙasar ya samu rakiyar manyan jami'an gwamnati domin ƙulla yarjejeniyoyin. Tsohon shugaban bankin First Bank da aka fi sani da wato First Bank kenan, Urum Eke, ya ƙi karɓar matsayin da aka bashi na zama ɗaya daga cikin mambobin gudanarwar babban bankin ƙasa. Mr. Eke na daga cikin mutane biyar da shugaban ƙasa ya naɗa domin kasancewa a kan matsayin, sannan kuma kwamitin kula da harkokin bankuna na majalisar dattawa ƙarƙashin Sanata Adetokunbo Abiru ya tantance. Da yake ƙarin haske kan rashin bayyanar Eke gaban kwamitin tantancewar a yau, Sanata Orji Uzor Kalu ya bayyana wa abokan aikinsa cewar wanda aka naɗa kan matsayin ya sanar da shi cewar ba zai iya karɓar matsayin a wannan lokaci ba, kasancewar zai dagula masa ayyukan da suke gabansa a halin yanzu. Ya ƙara da cewar a yanzu haka Mr. Eke ya kasance jami'in tuntuɓa na Bankin Duniya da sauran harkokin kasuwanci a wurare daban-daban, a saboda haka yasa ba zai karɓi matsayin ba. Wani ƙudiri da ke neman a kafa ofishin kasafi da bincike na majalisun dokokin ƙasa ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar dattawa. Ƙudirin dai, wanda ya baiwa majalisun damar yin nazari akan shawarwarin tattalin arziki da kuma kasafin kuɗi, mataimakin shugaban majalisar Barau Jibrin ne ya gabatar da shi. Ƙudirin amma bai samu tsallakewa ta sauƙi ba sakamakon gargaɗin da Sanata Adams Oshiomhole ya yi akan na samar da kowace irin ma'aikata a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin haɗe waɗanda take da su. Amma duk da roƙon na Oshiomhole, ƙudirin ya tsallake karatu na biyu, inda aka miƙa shi ga kwamitin majalisar akan makarantun gaba da sakandare da kuma TETFund domin ya kawo rahoto nan da makonni 2. To har ila yau dai, majalisar wakilai ta buƙaci ma'aikatan lafiya da ilimi da su haɗa hannu wajen wajabtawa ɗaliban makarantun sakandare da ke faɗin ƙasar nan yin gwajin ƙwayoyi. Hakan ya biyo bayan gabatar da wani ƙuduri da ɗan majalisa Moshood Oshun ya yi a zaman majalisar na a Abuja kan buƙatar da ke da akwai na wajabtawa ɗaliban makarantun sakandare a Najeriya yin gwajin ƙwayoyi. Da yake gabatar da ƙudurin, Oshun ya ce shekaru na kaiwa lokacin Munzali su ne mafi muhimmanci a ci gaban da ɗan adam da ɗaiɗaikun mutane, wato a ci gaban ɗan adam kenan da ɗaiɗaikun mutane, wanda a irin wannan lokacin yake tasirantuwa da wasu abubuwa da suka shafi neman sanin abubuwa da ziga daga wajen abokai da yanayin zamantakewa marar kyau a gidajensu da kuma buƙatar samun ƙarfin gudanar da ayyukan yau da kullum. Ya ce wannan mataki zai samar musu da yanayi mai kyau tare kuma da haɓaka gudunmuwar ɗalibai ga samun ci gaban ƙasa. Yanzu kuma sai batun mayar da martani kan amfani da rahoton da Oronsaye ya gabatar wa gwamnati shekara 12 da ta gabata, inda majalisar wakilai ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da yi bincike na tsanaki akan rahoton da sauran rahotannin da aka gabatar masa, wanda ke da manufar farfaɗo da aikin gwamnati kafin yin aiki da rahoton. Da suke gabatar da wani ƙudurin gaggawa a gaban majalisar a yau, 'yan majalisa Kama Kinkama da Olumide Osoba da Gaza Befi sun bayyana cewa rahoton Oronsaye ya ba da shawarar sokewa da kuma haɗe wasu ma'aikatu zuwa 220 a maimakon 541 da ake da su a halin yanzu. Sakamakon amincewa da yin amfani da rahoton, majalisar wakilan ta buƙaci shugaban ƙasa Tinubu da ya yi bincike na tsanaki akan rahoton kenan a yayin da zai yi aiki da shi, domin ya yi daidai da yanayin da ake ciki a halin yanzu. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta canja shawarar haɗe jami'ar Wato jami'ar sojoji da ke Biyu da makarantar tsaro da ke Kaduna, kamar yadda rahoton Oronsaye ya buƙata. Wannan rahoton ya yi kira da haɗe sabuwar jami'ar sojojin da kuma ta makarantar NDA da ke Kaduna, wacce ta daɗe ana damawa da ita. Da yake zantawa da manema labarai a yau a birnin Maiduguri, Zulum ya bayyana cewar duba da sanin da ake da shi na cewar babban burin ƙungiyar Boko Haram shine kawo ƙarshen.